بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا محمد أفضل الأولين والآخرين وقائد الغر المحجلين المبعوث رحمة للعالمين. نعم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر.
نعم.
وكذبوا واتبعوا أهواءهم وكل أمر مستقر. ولقد جاءهم من الأنباء ما فيه مزدجر.
Na'am. A suratul Qamari, sura kenan da ake ambatar tsagewa wata a cikinta. Makiyatun, Makka ta sabka, illa sai zancen Allah da ya ce sayuhzamul jam'u. Ita kan wannan bayan hijiran manzon Allah ta sabka, don da za a yaƙin Badar ta sabka. Wa hiya 55 aya, ayoyinta 55 ne. Allah madauki sarki ce iqtarabatis sa'atu, ku sani tashi alƙiyama ya yo kusa, wanshaqqal qamar, kuma wata ya tsage. Tsagewar watan nan bai tsage ba sai yana ɗan daren 14 yana cikakki. In falaka, a ran nan ne ya tsage, falakataini, tsagewa biyu, ala Abi Qubaisin, bisa ga dutsen nan na Abu Qubaisin, wa Qaiqa'ana, da kuma dutsen Qaiqa'ana. Ayatul lahu, dan ya zama mu'jiza ga ma'aiki alaihi salatu wassalam. Wa qad sa'alaha, wato haƙiƙa manzo Allah shi ya roƙi Allah ya bayyana mashi da wannan mu'jiza ta tsagewa wata. Mu'jizojin manzo Allah haka suke, gundun gundun ne. Diba a ce wata sai yana ɗan 15, daren 15, a ran nan mu'jizan manzo Allah alaihi salatu wassalamu ta sa ya tsage. Abin da ya faru, an Ibn Mas'udin, an karɓo ga ɗan Mas'udu radiyallahu anhu, yadda Allah tabbata gare shi, anna ahla Makkata, mutanen Makka, sa'alu Rasulallahi, sun roƙi manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi da alaye ne, an yuriyahum ayatan, ya gwada masu wani abin al'ajabi. Fa'araduhum, sai sun karhi ya gwada masu inshiqaqul qamari, tsagewar wata. Wato kafiran Makka suka tattara, da suka taru suna shawara a za a ce ma manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi, me za su roƙa gare shi wanda ba zai iya ba? Me za su roƙa gare shi wanda ya ƙarhi ne? Suka ce Annabi Salihu da ya ce shi annabi ne, taguwa an ka bashi, duk wanda ya taɓa taguwan nan wani abin asha na samuwa ta yi. Annabi Nuhu ɗufanu an ka bashi, Annabi Musa sanda an ka bashi. To shi bari mu ce Muhammad alaihi salatu wasalam ya gwada mana wani abu mai ban mamaki, in mun gani za mu yi imani. To wannan abin da suka ce kenan. To daga nan abin da ya faru, wata sai da ya kai yana ɗan daren 14, kamar da Buhari da Muslimu da Tirmidhi duk sun rawaito wannan labarin cewa wata ya tsage ga hannun manzon Allah, ya rabu rabuwa guda biyu, ya shiga a nan sashen tufa ne guda, ya da cikin sashe guda, ya tafi yana rabi biyu, sannan da baya ya koma sama ya game. Wannan kissa, kissa ce, labari ne wanda an mutawatiri. Sau da yawa wasu malamai za cewa me ake nihi da tawaturi?
Abinda at-tawaturi, Malam Abdullahi Dan Fodiyo ya faɗa cikin Alfiyatul Usuli, yana cewa: tawaturun naqalul jam'in hasala ilman wa ahadan siwahu ju'ila, wa ma lahu tawaturul isnadi faqadi'un wa ghayruhu ahad. Abinda ake ce ma labari mutawatiri, naqalun ruwaitowa ne hasala wanda an matabbaci li jam'in, wato ga jama'a mai yawa, hasala ilman wanda ke tabbatar da ilimi. Wato shi idan wato jama'a mutawatira sun ka ruwaito al'amari cewa kaza ya faru ko kaza ya gudana ko an ce kaza, to wannan riwayar tasu tana tabbatar da ilmul yaqini, kai har tana tabbatar da ainul yaqini. To abinda an mutawatiri shine abinda ba wanda zai yi musu ne. Wa ahadan siwahu ju'ila, ju'ila an sanya siwahu duk wanda ya zama la yufidi ilman mutawatiran, la yufidi ilmal yaqini, bai ba da ilmul yaqini, amma yana ba da wato, yana ba da zato kamar riwaya ahadu, to wannan ju'ila ahada an ce shi a ahadu. Wa ma lahu tawaturul isnadi, duk labarin da ya zama isnadi ne mutawatiri ne, faqadi'un, to labarin nan ya zama yanke. Saboda haka nan tsagewar wata ga ma'aiki alaihi salatu wassalamu yana mu'jiza gare shi, wato mu'jiza ce wadda an yanke, sannan afadat ilman yaqinan, ta ba da ilmi yaqini. To me ake ce ba wato a ilmi wanda ilmin da ya tabbatu bit tawaturi? Ilmin da ya tabbatu bit tawaturi, kowa yi musu nai ya zan kafiri. Yanzu tsagewar watan nan duk wanda ya musanta ko ya yi kokantonta, to imani nai ya girgiza. Saboda haka nan malaman hadisi sun ɗauki hadisi inshiqaqul qamari yana daga cikin al-ahadisul mutawatira, a hadisan da suke masu sun daraja su ta kai tawaturi, daidai suke da ayoyin Alƙur'ani. Na'am. Allah ya ce, wa in yarau ayatan, in kafiran Makka sun ga kowace irin mu'jiza ta ma'aiki alaihi salatu wassalamu, komi girman mu'jiza, yu'ridu, sai su kau da kai. Ba su wato yin imani da ita, ba su yadda ma ta zanna masu a cikin rai. Wannan shine alamar wanda a kafiri ko munafiki. Idan labari tabbatacce ya zo mashi na mas'alar addini, ƙoƙari ya kai ya tunkuɗe wannan abu da wani shirme dan kai ya zanna mai cikin rai. Wa yaqulu, daga cikin abin da suke cewa, sihirun, ai irin wannan abu da ya faru, sun yarda wata yana ɗan daren 14, daren 15 ya tsage saboda ma'aiki alaihi salatu wassalamu, bayan ya tsage tsagewa biyu, sannan ya koma sama ya gamu, sun yarda da wannan. Amma wannan ai sihiri ne, ai dabo ne, siddabaru ne, irin wanda mutan da sun ka saba yi. Ai ɗayansu sai ya dibi wani kafiri, kai wane, wannan abin da ya faru, wai kai aza ka kai wani abu ne da, ai ba wani abu ne ba, sihiri ne. Ai irin wannan siddabaru mutan da suka yi shi. Ƙawiyyun, ma'anar mustamirrun, ya ce ma'ana ta yi ƙawiyyun. To, amma ma'ana huɗu aga ƙawiyyun ɗin nan. Sihirin mustamirrun, sihiri ne wanda an mai ƙarfi. Ko ko sihirin mustamirrun, sihirin da'imun, sihiri wanda an dawwamamme. Ko ko sihirin mustamirrun, sihirin zahibun, wato sihiri ne wanda labari ne wucewa za shi. Ko ko sihirin mustamirrun, sihiri ne wato mummuna, ai sihiri ne mummunan gaske. Bashi'un, mai muni. Wa kazzabu, wato su kafiran Makka suna ƙaryata manzon Allah hatta da ganin irin wannan aya. To in sun ƙaryata manzon Allah, wa za su bi? Allah ya faɗa mana cewa wattaba'u ahwa'ahum, suna ta ci gaba da biyar soye-soyen rayukansu. Wato soye-soyen rayukansu za su ta biya tsakanin wanda ke cewa sihiri ne da wanda ke cewa wani abu ne daban. Na'am.
Wattaba'u ahwa'ahum wa kulla, haka nan ko suna ci gaba da biyar kulla amrin, kowane al'amari, min alhairi wa sharri, mustaqirrin bi ahlihi fil jannati. To sai dan Ubangiji Allah kawo wannan jumla habariya, amma abin nihi da ita wato wa kullu amrin, Allah ce ku sani kowane al'amari fa mustaqirrun, wato matabbaci ne. Alhairi matabbaci ne da sakamako ne, wato sharri matabbaci ne da sakamako ne. Wato ma'ana aikin alhairi kowai shi ba ganin mummunan sakamako, aikin sharri kowai shi ba a yi mai sakamako wato face da abin ya aikata. Daidai da bayan da Allah madaukakin sarki ce wa man ya'mal mithqala zarratin, kowa aikata aiki ko da daidai da azara ne, hairan in dai na alheri ne, yarahu, to sai ya ga sakamako ne. Wa man ya'mal, wanda duk ya aikata aiki, mithqala zarratin, ko da gwargwadon azarra ne, sharrin in dai na abin da Allah ba ya so ne, abin da Allah ya hana, yarahu, shi ma sai ya ga sakamako ne. Allah ka dahe mu da aikata ayyuka na alheri. Na'am. Wa laqad ja'ahum min al-anba'i ma fihi muzdajar. Ma fihi, abin da ya za akwai muzdajarun, wato tsananin wa'azi, ya wato abin da adda tsananin wa'azi. Wa laqad ja'ahum, haƙiƙa ya zo wa kafiran Makka, min al-anba'i, na daga labura. Ma'ana ba irin labarin da adda ban tsoro mai ban firgita wanda bai zo mutanen Makka ba, sai dai ba da gaskiya ne abba su yi ba.
حكمة بالغة فما تغن النذر. فتول عنهم يوم يدعو الداع إلى شيء نكر.
Hikimatun, ai wannan hikima ce, habaru mubtada'in, labari ne na mubtada mahzufi abin shahewa. Aw badalin mimma, ko ko badali gaba. Aw, na'am. Hikimatun, hikima ce baligatun wadda ta kai matuƙa. Alƙur'ani hikima ce wadda babu a wata. Alƙur'ani hikima ce tabbatacciya. Alƙur'ani hikima ce wato da ba a taɓa yin irin ta ba. Amma duk wanda Alƙur'ani yake hikima ba zai shigar da imani ba sai ga wanda Allah ya so shiga imani gare shi. Don ka sani, fama tughnin nuzuru. Annuzuru, wato manzanni masu wa'azi ba za su wadatar ba, ba su da ikon shigar da imani cikin zukatan wanda Allah bai nihi shigar imanin gare shi ba. Allah saboda ƙari ne da iko ne yana nunawa ga wasu ayoyi hatta annabawa ba su da iko ko misƙala zarratin na sawa ko hanawa, yayin da ga wasu ayoyi Allah na nuna cewa annabawa, musamman ma ma'aiki alaihi salatu wassalamu, mai shiryarwa ne. Duk kowane tabbatacce ne. Akwai wani makami, akwai wani level wanda babu wanda ya isa yau da in ba Allah ba. Sannan akwai wasu levels waɗanda shi ko Allah ya ba da dama ga wasu waɗanda an masoya ne, ga wasu waɗanda an makusanta ne, ga wasu waɗanda ya aiko, wato ko da magada annaba ne. Fatawalla anhum, Allah madaukakin sarki ya ce, ya Rasulullahi, ya Muhammadu, fatawalla anhum, hita batun waɗannan kafirai. Kada ka dakata tasu. Ci gaba da ba da gaskiya da Allah, ci gaba da bauta ma Allah, ci gaba da kira zuwa ga Allah da kai da sahabbanka. Ku ci gaba da aikata ayyuka na alheri da neman bunƙasa addini. Yawma yad'ud da'u, akwai wawu a nan, amma ƙurra'u ba kowa ya kawo ta ba. Wa yawma yad'ud da'i, ranar da wato Isra'ilu zai yi kira. Isra'ilu shine mala'ikan da za ya busa ta ƙarshe. In ya yi busa ta ƙarshe, duk ɗan adam gaba ɗaya kowa ya mutu. Bayan shekara 40 sannan ya sake busa, sannan ‘yan adam gaba ɗaya da dabbobi da duk abin da an mai rai, sannan kowa ya tashi. Yawma yad'ud da'i, sannan wato ƙyale su, rana na tayar da mai kira, shine Israfil zai kira, ila shay'in, ya zuwa wani abu da za su gama da shi, nukurin, abin kyama, shine hisabi. Za su gama da hisabi mummuna, mummunan hisabin su shine za a yi masu hisabin yin kafirci da ƙin manzon Allah da neman hana addinin Allah gudana.
Khashi'an absaruhum.
خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر.
Ranar tashin alƙiyama Allah ce khashi'an absaruhum, su kafiran nan idanuwansu suna makaskasta. Nan duniya suna buɗe idanu suna alfahari, amma ranar idanunsu na makaskasta. Ga wata ƙira'a da lama a ce khushan absaruhum, wato izu na'am, af'al ta'ajjubi, na'am, wato sifatul mushabbaha, khushan absaruhum, idanuwansu wato suna masu ƙasƙasci. Yakhrujuna, ranar da an kai busan nan ta tashi don a haɗu duk inda za a hisabi, suna hitowa minal ajdasi, daga kaburransu. Ka'annahum, irin hitowarsu kai ka ce su jaradun, fara ce, muntashirun, wadda an warwatse, sai ka ce sunge wanda yake watsewa gashi nan, wato ko ina da ko ina babu inda ba ɗayansu. In suka hito, wala yadruna aina yazhabuna, ba su san inda za su ba. Minal haufi, saboda tsoron abu wannan rana da suke ƙaryatawa ga ta ta afku, wal hairati, da ɗemuwar da ta same su. Muhti'in, wannan ɗan uwan khushan absaruhum ne, suna masu kaskastar da idanuwansu, idanuwansu na makaskasta, sannan muhti'ina, ay musri'ina.
مهطعين إلى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر.
Wannan sifar ranar tashin alkiyama kenan. A ran nan duk talikai muhti'ina, masu gaugawa ne, ila da'i, ga wannan da yi busa don a tashi, kowa tashi yake, babu wanda zai makara. Idan kuma aka tashi za a tasamma mahsharu, inda za a taruwa a yi hisabi. Yaqulul kafiruna, kafirai daga cikinsu za su rinka cewa haza yawmun asir, wannan wani iri yini ne mai wuya hali, yini ne mara daɗi, wuni ne mara kyau. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر.
To a ranar kafirai sun san cewa za a haɗu inda za a hisabi, bayan hisabin nan kuma kiyaman nan da sun ka ƙaryata ga ta ta zo, wuta da sun ka ƙaryata da azabobinta za a kai su. Kazzabat qablahum qaumu Nuhin, qaumu Nuhin, jama'ar annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, kazzabat, sun ƙaryata annabinsu. Fa kazzabu abdana, suka ƙaryata bawan nan namu annabi Nuhu. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu a nan ya faɗi haƙiƙa tai kuma ya mai kirari. Amma abin da haƙiƙa tai ce mashi bawan Allah, amma abin da a kirari ce mashi bawan Allah. Domin duk wanda an mumini, tun da kan annabawa har mala'iku har malamai na ƙwarai, kowane abin da an babban daraja tai a ce mashi bawan Allah. Manzo Allah na alfahari da Allah ya ce mashi bawa ne, inda ya ce mashi subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, har zuwa iyaka, wato cewa abdihi idafa ce ta tashrifi, ɗaukawa. To mi mutanen annabi Nuhu sun kai kafirci da shi, mi suka ce ba annabinsu? Wa qalu, suka ce annabi Nuhu saboda wa'azin da yake masu majanunun, marar hankali ne. Wazdujira, sannan suka kore shi, suka kyamace shi, suka nisance shi, bisabbi, da zagi, wa gairihi, ga wani nai. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu sai ya roƙi Allah halakar da su, kuma Allah ya halakar da su. Fada'a rabbahu.
فدعا ربه أني مغلوب فانتصر.
Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam fada'a rabbahu, sai kira Ubangiji. Yace fada'a rabbahu, ya kira Ubangiji, ya ce rabbi, ya Ubangiji, anni ka ganni nan, ka aiko daga waɗannan mutane, na shekara 950 ina masu wa'azi, amma har yau gani nan magalubun, ana wato abin rinjaya. Fantasirni, ya Allah ka taimake ni. Fantasirni, Allah ka taimake ni.
Fantasir wannan wato fi'ili ne muta'addi li wahidin, amma maf'ulin shi ba a zo da shi ba, wato takadiri ne, shine wato abin nan lamiri mai koma ga Annabi Nuhu. Fantasir ni ka taimake ni. Sai Allah ya taimaki Annabi Nuhu. Na'am.
ففتحنا أبواب السماء بماء منهمر.
To, mutanen Annabi Nuhu Allah ya halakar da su dukansu da ruwa. Allah ce fafatahna, sai muka buɗe abwabas sama'i, duk ƙohohin sama, bima'in, da malalar ruwa da kwararar ruwa, munhamir, wanda an mai zubuwa gaba ɗaya, munsabbun, mai zubuwa, insibaban shadidan, zubuwa ta gaba ɗaya. Wa fajjarna arda.
وفجرنا الأرض عيونا فالتقى الماء على أمر قد قدر.
Ubangiji yana da ruwa sama kuma yana da ruwa ƙasa, amma na ƙasa Allah ba su izini su zo su game da na sama. Wa fajjarna, muka bubbugar da al'arla, wato ƙasa, uyunan, da ruwanta. Alma'u, ruwan nan, faltaqa, sai ya gamu, ala amrin, ga al'amari, qad qudira, wanda ya zama an riga an hukunta shi, ai qudiya bihi, an yi hukunci da shi, fil azal, na tun azal, wa huwa, shine halakuhum, halakar da mutanen Nuhu, garqa, suna natsatsu a cikin ruwa, irin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta masu kenan na halaka, halaka su ta kasance da ruwa. Waɗanda sun ka gabata, mun ji waɗanda Allah halakar da iska matsananci, sannan mun ji waɗanda Allah ya halakar da gaggabe ƙasa a yi sama da ita, sannan a birkice. Sannan mun ji waɗanda wato aka halakar da kururuwa ta mala'ika daga sama. Amma su mutanen Annabi Nuhu alaihi salamu da ruwa aka halakar da su. Ashe ruwa wato ana halaka da su kamar yadda ake tsira da su. Duk cikin Alƙur'ani inda aka yi maganar ruwa, ana maganar irin wada wato al'umma ke rayuwa su arzittu, ƙasa ta arzittu, ta yi daɗi, kowa ya wadata da ruwa. Yau kuma mun cimma inda ake yin halakarwa da ruwan. Kazzaba qablahum qawmu Nuhin fal mukazzabu wal mukazzabu fil mawdi'aini wahid. Na'am.
وحملناه على ذات ألواح ودسر.
To, amma shi Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, mun ji ruwa duk sun game duniya, babu inda wato babu su. To ya Annabi Nuhu ya tsira alaihi salatu wassalam? Allah ce fa wa hamalnahu, sai muka ɗauko Annabi Nuhu, ai muka aza shi ala safinatin, ga wani jirgi, zati alwahin, wadda adda wato falanke falanke da alluna, wa dusurin, da ƙusoshi waɗanda an ka yi a jirgin da su. Wa huwa ma tushaddu bihil alwahu, shine abin da ake wato abin nan gama wato katako da katako da shi, minal masamiri, na daga ƙusoshi.
تجري بأعيننا جزاء لمن كان كفر. ولقد تركناها آية فهل من مدكر.
Jaza'an, ai ugriqu, su mutanen Annabi Nuhu an halakar da su, intisaran, don taimakon da Allah ya yi ne, liman kana kufira, ga wannan da an ka ƙi, wato wannan da an ka ƙi, Allah ya taimake shi. Wane ne sun ka ƙi? Shi ne Annabi Nuhu. Wa ya taimake shi? Allah ne ya taimake shi. Da me ya taimake shi? Da yawan ambaliyar ruwan da sun ka halaka. Wannan wa'azi ne wato, na'am. Tajri, wanda ke gudana, bi a'yunina, da ikonmu, wato gaban idonmu, ko kuwa wanda ke gudana da izininmu, wato ita wannan ruwan haka Allah ya shirya ta, da izinin Allah take gudana. Ma'ana, duk abin da ka sani, kowane iri ne, da na ƙwarai da wanda an marar daɗin, kowane da izinin Allah yake gudana. Hatta ruwan ɗufanan da suka halakar da mutanen Annabi Nuhu, da izinin Allah ne, sanda Allah ga dama zai cewa su tsaya kuma su tsaya. Wannan ya kasance jaza'an, sakamako ne, liman kana, ga wanda ya zama kufira, sun ƙi shi, su kafiran sun ƙi imani shi. To wannan wa'azi gare mu yake, ɗayan mu duk a yanzu ya tuba, ya yi istiƙama, ya daidaita da al'amura tsakani ne da Allah, ya zo yana tunanin kuraruwa ne ko ganganci ne, yana tuba ga Allah yana yahewa, Ba a kaiwa abin da awa guda face Allah ya gwada mashi, ya san tuba tai, yana gyara mashi al'amura ne. Amma duk wanda ya zama marabkani, ya tafi gaba ɗai, baya tunanin tsakani ne da Allah, bai tunanin gyara tsakani da Allah, to kada ya yi mamakin irin da abin da zai same shi. Hasali, wato abin da malamai suka ce, muhasaba, yin hisabi tsakaninmu da Allah ko yaushe, shi ɗaya an mahita gare mu. In mun ga mun yi daidai, mu yi godiya, in mun yi kure, sannan kuma mu yi gaugawar gyarawa. Na'am. Walaƙad tarakna ko? To wannan labarin Annabi Nuhu kenan. Wani wuri kisoshin na da yawa, wani wuri labarin da yawa da irin wanda ya yi jirgin da kuma irin wanda an ka halakar da su. Walaƙad tarakna, ai abqaina hadhihi fi'lata. Allah ce mun ƙyale wannan aikin da mun ka aikata ayatan, ya zama aya liman ya'tabiru biha, ga wanda ke lura da ita. Ai sha'a habaruha, labarin abin da ya faru ga waɗanda sun kai kafirci ga Annabi Nuhu, wato ya daidaita, wastamarra ya daidaita. Fa hal shin yalla akwai min muddakirin, wanda an mai tunani, wa mutta'izin, mai wa'azuwa bihi da ita? Na'am.
فكيف كان عذابي ونذر؟ ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Falaqad kana, fa kaifa kana azabi, azabar da niwa kafiran Annabi Nuhu alaihi salatu wassalamu, da kuma irin nau'in azabar da mun kai masu, a'a ta kasance. Abin da a jawabi ta abku daidai da daidai. Wa nuzuri, sannan ya gargaɗin da mun kai masu, gargaɗin da an kai masu, ba a yi masu gargaɗi na abin da ya ƙarfinsu ba. A'a, sun dai ƙi biya ne akan ganin damar kansu, Allah ya kama su da wannan laifi. To Ubangiji Allah Madaukakin Sarki ya ce, ka ji abin da ke gudana da abin da ya gudana tsakanin Annabi Nuhu da jama'a tai. Ya Rasulullahi, kai kuma da kai da jama'arka, abin da mun ka aiko ka da shi abu ne mai sauƙi, abu ne mai yiwuwa, abu ne wanda ake fahimta. Walaqad yassarnal Qur'ana, Allah ya ce haƙiƙa wannan Alƙur'ani mun horar da shi ga jama'a lizzikiri, don wa'azuwa da shi. Ai sahhalnahu, mun horar da shi lil hifzi, ga haddacewa, wa hayya'nahu, sannan mun tanadi wannan Alƙur'ani littazakkuri, don yin wa'azuwa da shi. Ashe shi Alƙur'ani wato abin karantawa ne, abin wa'azuwa da shi ne, sannan abin karɓar shiriyar da ya zo da shi ne. Nan da Allah Madaukakin Sarki ya ce, walaƙad yassarnal Qur'ana, wato haƙiƙa mun hore Alƙur'ani. Malamai masana tarihi sun ce duk littattafan da Allah ya saukar babu littafin da ya yi yawan Alƙur'ani, sannan ya zama kuma yaro ɗan shekara 7 yana hardace shi. Sannan ba yaro ɗan shekara 7 ba, da waɗanda na karanta shi har zuwa waɗanda ba su karanta shi ba. Akwai wani bawan Allah gurmu ne mai suna Ahmad Salim da ake nunawa a cikin social media. Yana karanta Alƙur'ani da tilawa ta Larabci, yana karanta Alƙur'ani da tilawa ta English, yana karanta Alƙur'ani da tilawa ta Turancin Faransa tun da farko har ƙarshe. Aka matse shi ana tambaya tai, a'a an ka yi ya iya Alƙur'ani haka? Ya ce yana diba talabijin ne na gidansu kaɗan kaɗan har inda ya zama ya gane komi, ya fahimci komi. Ashe Allah ya yi gaskiya da ya ce Allah ya hore Alƙur'ani lizzikiri ga duk wanda ke son ya bauta Allah da shi ko ya wa'azu da shi ko kuma ya karanta shi, ko ga wanda ya tashi hadda ta yi. Har yau ba a samu wanda ya tashi hadda Alƙur'ani ba kuma ya gagara, sai dai in shi mutum ya abai da niyya. Waɗanda suka fara harda Alƙur'ani suna 'yan shekara 50 a gabanmu, ba mu san iyakarsu ba, don Allah ya haura Alƙur'anin nan lizzikiri. A yanzu lokacin nan, wannan kwanuka, akwai wani babban mallami, wani babban wali mai suna Zakir Naik. Wannan bawan Allah ya haddace Attaura gaba ɗaya, ya haddace Linjila waɗanda a tun rubutun farko, sannan ya haddace littattafan wato abin nan addinin Buza da addinin Zoroaster. Yana comparing su, yana bayyanar da Alƙur'ani gaskiya ne.
Abin mamaki, wannan bawan Allah in kana kallo ne yana hadda waɗanga abubuwa, duk kowane yana haddace shi kuma yana kawo shi kamar Fatiha. Allah ce haka mun kai, fa hal min muddakirin, akwai wanda ya zama zai wa'azu da Alƙur'anin? Ko wanda ya wa'azuwa da Alƙur'ani yana samun wa'azi. Hafizun lahu, akwai wanda ya nufi haddace Alƙur'ani? Babu shi. Ko wanda ya haddace Alƙur'ani, wato Allah na hore mishi. Allah muna roƙo, wato ka ba da hadda Alƙur'ani ga 'ya'yanmu da sauran almajiranmu.
كذبت.
Bi ma'ana abin da Allah ke nufi da wannan al'amru, wato jimla ce habariya amma ana nufin amri da ita. Ma'ana jimla ce insha'iyya amma a cikin habariya ce amma insha'iyya. Ma'ana dai, ihfazuhu, ya ku al'umma, ku haddace Alƙur'ani, watta'izu bihi, ku wa'azu da shi, wa laysa bihifzin min kitabillahi an zahar qalbi ghayruhu, wa laysa yuhfazu, ba wanda aka yi hadda min kitabillahi, wani littafi na Allah. Wannan mu'jiza Alƙur'ani ne. Babu wani littafi na Allah da za a hadda an zaharil qalbi, bisa ga zuciya a karanta shi lafiya lau, gairihi, wani Alƙur'ani. Ai wa laysa yuhfazu min kitabillahi an zaharil qalbi gairihi, in ba shi ba, ko gairuhu dai yayi. Na'am.
كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر.
Na'am. Allah madaukakin sarki wato ya ba mu labarin abin da ya faru ga Annabi Nuhu da ƙadar suka kafirta shi. To yau kuma za mu zo ga Adawa da annabinsu Annabi Salihu. Allah yana ba da wannan labari ne ga manzo ne da shi da sahabbai ne suna jin ga abin da ya faru ga muminai gabanin aiko manzon Allah. Sannan ga abin da ya faru ga kafirai gabanin aiko manzon Allah. Su ma sun san irin wannan shine zai faru gare su. Allah ce kazzabat Adun, wato Adawa sun ƙaryata nabiyahum, annabinsu Hudan, shine Hudu. Fa uzzibu, an kai musu azaba. Fa kaifa kana azabi, azabar da na yi masu, wa nuzuri, da gargaɗin da na yi lahum gare su, bil azabi, na cewa azaba na tahe, qabla nuzulihi, gabanin sauka tai. Ai waqa'a, wannan wa'azin da wannan zikira din ta ya abku mawqi'ahu, wurin aukuwa tai. Wa qad bayyanahu, Allah ya bayyana shi bi qaulihi, da cewa da yi, inna arsalna alaihim riha, ai su Adawa mun aiko musu da iska sarsarin, wanda an mai tsananin wato sauti, kamar irin wanda ake ce ma tsunami. Iska ne mai ƙarfi wanda a tare da ruwa da tsakonkwani wanda ɗan adam ba zai iya jure shi ba. Allah ya aiko da irin wannan iskar fi yaumin, a cikin yini, nahsin, yini wanda an mummuna, shine Larba ta ƙarshe, mustamirrin, iska wanda an mai ƙarfin gaske. Ai da'ima shu'umi, wato wanda shu'umci ne madawwami ne. Aw qawiyyahu, ko mai ƙarfi ne. Wa kana yawmal arbi'a'i, wannan ya kasance ranar Larba ne, ahir shahari, Larba ƙarshen wata. Ita iskan nan tanzi'un nasa, wato
تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر. فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر.
Iskan nan da aka aiko ga Adawa, tanzi'un nasa, ai tana ɗaukar ɗan adam ta yi sama da shi, ai bi habril ardi, sai ta gaggaɓe ke ƙasa, mundassina, bayan an turbuɗar da su cikin ƙasar, wa tazra'uhum, sannan ta ɗauko su, ta zo da su sama, ta afka su, wato ta mara su ga ƙasa, tana ko mara su ne ala ru'usihim, ga kanuwansu, fatadukku riqabuhum, wayansu wato su kakkalle wayansu, wato su yi tafshi, fatubinu ra'asu, kai ta bille can daban, anil jasad, ta bar jiki, wato iskan nan mai cire kai ne daban ya bar wuya. Shi an kai wa Adawa saboda gaba da sun kai ga annabinsu Annabi Salihu. Kai ma Muhammadu haka nan za a wa maƙiyanka idan ba su ba da gaskiya ba. Ka'annahum, kai sai ka aza su a'jazu nakhlin, wato gundumbulayen dabino ne munƙa'irin, wanda an ka cirke, an ka rabo da ƙasa, an ka sare ma Wato rassanai an ka sara ma sayyunai, gashi nan wato aje. Haka nan kowane sai zama sai ga ƙato amma babu kai. Fa kaifa kana azabi, Allah ce ya azabata ta kasance ga Adawa akan abin da sun kawo Annabi Salihu. Wa nuzuri, ya gargaɗin da na wa Adawa wato akan su bi Annabi Salihu. Allah, gargaɗin da kai musu ya Allah daidai yake, cewa su kaɗaita ka da bauta sannan su bar saɓanka. Allah ce to, wa laqad yassarnal Qur'ana, amma shi wannan Alƙur'ani hakika gashi nan mun horar da shi lizzikiri, dan a yi wa'azi da shi, dan a karanta shi, dan a amfana da shi. Ko wanda karanta shi ba zai mashi wuya ba. Fa hal shin yalla min muddakirin, akwai wanda zai zaburo yanzu ya ce yana son ya fahimci Alƙur'anin bai fahimce shi ba, ko wanda ke son ya haddace bai haddace shi ba, ko wanda ke son ya samu ulumul Qur'ani bai samu ba, ko wanda ke son ya sami wato sciences of the Holy Quran ya zan bai same su ba? Ai ko zaburo yana neman bidan ilimin Alƙur'ani fanni fanni, ko wani iri, Allah na sauƙi mashi, yana samu nai wato a cikin sauƙi, available. Na'am.
كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسلو الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. صدق الله العظيم.
Na'am. To, sai maganar wato Samudawa, kazzabat Samudu bi dagawaha. Faƙalu, kazzabat Samudu, wato jama'ar Samudawa ko ƙabilar Samudawa ko mazannan ƙasar Samudu sun yi ƙaryatawa, sun ƙaryata annabinsu, shine annabin Allah Salihu, shi ma dai a Yaman aka yi shi. Sun yi ƙaryata bin nuzuri, sun ƙaryata masu wa'azin nan, jam'u naziri, ai sun ƙaryata annabansu, bi ma'ana munzirin, sun ƙaryata mai wa'azi, ai bil umurin lati anzarahum biha, wato sun ƙaryata abin da annabinsu ya masu wa'azi da ita, annabin na shine Salihu. In lam yu'minu bihi, in ba su ba da gaskiya da shi ba, Allah zai musu kaza, wa yattabi'uhu, ko ba su bi shi ba. Faqalu, sai sun ga rinka cewa, abasharun minna wahidan, yaushe wani mutum guda minna daga cikinmu, wanda mun san uwa te, mun san uba ne, mun san dangi ne, mun san kowa nashi, wahidan kuma guda, nattabi'uhu, a ce mu bi shi. Inda ka bar su 10 ne an ka aiko an ka ce mu bi su, to yawan suna sa mu bi su. Inda an aiko da baƙo, da sai mu bi shi. Inda an aiko da mala'ika, da sai mu bi shi. Inda an aiko da aljani, sai mu bi shi. Amma wanda mun ka sani a ce ya hi mu, shi zai kai mu ga Allah, ba za mu yarda da wannan ba. Inna izan, ai in mun bi mutum guda irin Salihu, lafi dalalin, mun kasance a cikin bata, wato wanda a bayyana, ai zahabin an sawabi, mun kau ga barin bata, wa su'urin, sannan mun koma majanunai. Ubangiji Allah ya ce, "A ulqiya zahar alaihim, a ulqiya zikru alaihim," shi an aiko masu da wahayi ne? A ulqiya zikru alaihi min bainina, a ce magana su ce, bal huwa, ana aiko mashi wa'azi tsakankanin mu, ba mu ma sani ba, lam yuha ilaihi, ba aiko mana shi ba. Wai ya za a aiko mashi da mala'ika ya ce mashi ga abin da Allah ka so, ba mu sani ba. Bal ba haka nan ba, huwa shi Annabi Salihu can ga bakin su kazzabun, wato mahaɗin abin da ya ga dama ne. Annahu, ce wanda ya uhi ilaihi, an aiko gare shi. Ashirun, sannan kuma mai girman kai ne wanda ke faɗin, wato ya ce Allah ne abokin magana tai, kuma Allah ne ya aiko shi, kuma kowa bi shi ya bi Allah. Ai wannan wani nau'i ne na daga girman kai. Ba shakka kafiran kowane zamani abin da suke cewa kenan ga duk wanda an mai kiransu zuwa gare shi cewa ai mutum ne a wanmu. Saya'lamuna gadan, Za su san ranar alkiyama manal kazzabu, wane ne makareci? Shin su an makareta ko Annabi Salihu ne an makareci? Inna mursilin naqati, Allah ce ni za aiko taguwa fitnatan lahum, wadda za ta zama jarrabawa gare su. Fartaqihum, ya kai Salihu, ka saurara musu, wastabir, ka yi hankuri, wa nabbihum, labarta musu, annal ma'a, haƙiƙa ruwan nan, qismatun bainahum, rabo ne gare su, wato yau su adda ruwa, gobe taguwa adda ruwa. Kullu shirbin, kowane sha matabbaci ne, muhtalar, wanda a iyakantacce, kowane da iyakar da an kai mashi. Yahdaruhul qawmu yawmahum, jama'a te na zuwa ranar nasu, taguwa ranar ta, su ko ranar su. Amma fatamadau ala zalika, sai sun ka miƙe akan wannan. Na'am, summa mallu, sun ka gundura da cewa yaya ba su samun ruwa sahidun. Fahammu, sai sun kai niyya bi qatalin naqati, da kashe taguwan nan. Fanadau sahibahum, sai sun ka kira wani takadari cikin su, wani tsagera, wani kangararre mai suna Ƙuddaru, liyaqtalaha, dan ya kashe ta. Fata'ada, sai ya riƙa takobi, ya riƙa mashi, ya riƙa adda, fa aqara, ya soki taguwan nan ta Annabi Salihu, ai qatalaha, ya kashe ta, muwafaqatan lahum, daidai da irin duk wanda suke so. Allah sai ya kama su da azaba matsananciya. Shine Allah ke cewa, fa kaifa azabi, azabar da ni yi masu, wa nuzuri, da wa'azin da na sa an kai musu cewa in ba su bi ba azaba za ta afku gare su. Fa kaifa, a yake, sai mu ce haƙiƙa Allah, wannan wa'azi naka da wannan azabar da ka shirya masu ta afku daidai, ta afku daidai da inda ya kamata. Wato ta zo inda an daidai na wa'azinka daidai yake. Inna arsalna alaihim, Allah ce mu mun aiko masu sayhatan, wata irin kururuwa, wahidatan, guda, fakanu, nan take sai sun ka zama kahashimin, tamkar karmami, almuhtazari, wanda an ka tara cikin garki, kamar karmamin masussuki. Allah ce wa laqad yassarnal Qur'ana, haƙiƙa mun hore wannan Alqur'ani lizikiri, ga duk wanda ke son wa'azuwa da shi. Fa hal shin yalla ya ku jama'a, min muddakirin, akwai wanda zai zaburowa dan ya wa'azu da Alqur'ani, dan ya nemi ulumul Qur'ani, dan ya yi aiki da Alqur'ani, dan ya albarkatu da Alqur'ani? Duk abin da an ka nema da Alqur'ani na alheri samamme ne, Allah ka ba mu. Alhamdulillah. Ai awa guda ko?
Addu'a za.
To. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد السابق إلى الحق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من ملا من خلقك ومن بقي ومن سئل منهم ومن شقي. صلاة تستغرق العد وتحيط بالحد، صلاة لا غاية لها ولا انتهاء ولا أمد لها ولا انقضاء. صلواتك التي صليت عليه صلاة معروضة عليه ومقبولة لديه، صلاة دائمة بدوامك وباقية ببقائك لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا، صلاة تملأ الأرض والسماء، صلاة تحل بها العقد وتفرج بها الكرب، ويجري بها لطفك من أمري وأمور المسلمين، ويجري بها لطفك من أمري وأمور المسلمين، ويجري بها لطفك من أمري وأمور المسلمين. وبارك على الدوام وعافنا واهدنا واجعلنا آمنين، ويسر أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا، وتوفنا على الكتاب والسنة، واجمعنا معه في الجنة من غير عذاب يزف. وأنت راض عنا ولا تمكر بنا، وختم لنا بخير منك وعافية بلا محنة أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.